Assalamu alaikum mai sauraro, barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon bidiyon mu mai suna ƙabilun Algeria. Yau mun kawo muku sabon bidiyo ne akan garuruwan Algeria da ƙabilun da suke cikinta. Amma kafin wannan, in wannan ne farkon zuwanka wannan gida namu, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Algeria tana da garuruwa 55, a yau mun kawo muku 10 daga cikin garuruwanta. Za mu fara da na goman wanda shine Tajit. Tajit ya kasance yana da tsawon kilomita 765 daga babban birnin ƙasar. Garin ya bunƙasa wajen noman rumman da zaitun da lahadis da kuma dabino. Mazauna wannan gari suna samun kuɗaɗensu ne ta hanyar fitar da kayayyakinsu zuwa maƙotan garuruwan nasu. Sai gari na tara shine Janet. Janet ana hada-hadar kuɗaɗe sosai a wannan garin, kasancewar kaso 70 na daga cikin ma'adanan ƙasar tasu ya ta'allaka a wannan garin ne, kamar su azurfa, zinaren da kuma tagulla. Sanadiyyar wannan ne ma ya kasance garin ya fi kowane gari yawan ma'aikata a ƙasar ta Algeria. Sai gari na takwas, Timemun. Timemun ya kasance yana da tsawon kilomita 850 tsakaninsa da babban birnin ƙasar. Duk da kasancewar har yanzu akwai tsofaffin gine-ginen gargajiya na da, amma garin yana da girma kasancewar manya-manyan kasuwanni da gidajen tarihin da suke cikinsa. Mafi akasarin mutanen da suke hulɗa a wannan gari baƙi ne maƙota waɗanda suke shigowa kasuwanci a cikin wannan gari. Akwai babbar kasuwarsu wacce suke kira da Sukul Juma'a, wato kasuwar Juma'a kenan a cikin wannan gari. Sai gari na bakwai shine Batna. Batna ya yi suna ne wurin dogayen gine-gine da manya-manyan gidajen tarihi da ababen al'ajabi. Domin hatta wannan ginin mai abin al'ajabi The Megalon yana cikinsa. Sai gari na shida shine Gardaya. Gardaya ya kasance gari ne mai girma kuma mai faɗin gaske. Yana da yawan ma'aikata saɓanin bambancin aƙida da aka samu na rikicin addini da wasu mutane waɗanda ake kiransu da 'yan Abulafiya, wato Muzahabai. An tafka yaƙi da su wanda aka yi asarar rayuka da dukiyoyi a shekarar 1998. Garin ya kasance yana da abin al'ajabi saboda kasancewar.